To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci a cikin daren nan sun fito da wani sabon makami wanda yake kakkaɓo jirage marasa matuƙa na ƙasar America da kuma jirage hatsabiban jiragen nan nasu F-32 da kuma F-35 da kuma F-55, wanda a yanzu haka sun fito da wani makamai sai baro da su suke yi a cikin daren nan. Wato jama'a, tun lokacin da aka fara shan ruwan nan ƙasar America take kai mugayen hare-hare cikin ƙasar Yemen, wanda wasu sun samu nasarar shiga, wasu kuma sun kakkaɓo, amma a yanzu fa abin ya canja. Ƙasar Yemen tana ta ƙoƙarin kare kanta da kuma harbo jirage, dan a yanzu haka jirage marasa matuƙa ta saukar da su da yawa da kuma jirage hatsabiban jirage wanda ta dinga barar da su a sama. Saboda haka jama'a, da Allah a dage musu da addu'a, musamman a goman ƙarshen nan. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Ana raɗe raɗin Erdogan, wato shugaban ƙasar Turkiya, ya tsallake ya gudu ya bar fila, saboda irin dubin dubatan jama'an da suka nufi fila a yanzun nan, na inda maza da mata da tsofi suka yi yunkurin cewa ya sauka ya bar mulkin ƙasar, ba sa buƙatar sa, sun gaji da irin yaudara da kuma da irin munafurtan da suke yi masa. To an hango wani private jirgi ya tashi daga cikin villa wanda ba a san inda ya nufa ba. Mutane dai suna ganin cewa kamar shi ne ya ƙaura ya koma wani yanki ya bar wannan filar, saboda irin tunturundin jama'a kamar ƙuda, wanda idan aka ce za a buɗe musu wuta to sai dai a kashe al'ummar ƙasar gabaki ɗaya. Jama'a, idan muka ce muku zanga-zanga, zanga-zangar da ba a taɓa yin irinta a lafiyar Laraba ba ce ita ce ake gudanarwa da ita yanzu a cikin daren nan. Wallahi jama'a, yanda kuka san cewa suna wuya, yanda kuka san cewa daman madafa suke nema, yanda kuka san cewa daman sun gaji neman hanya suke yi, wato tun ana sa musu barkonon tsohuwa har ta kai ta kawo ana buɗe wuta, kuma abin ƙara yiwuwa yake, ƙara ƙarfi yake yi. Kuma hakan ya biyo baya ne yanda yasa aka kama wannan magajin garin, saboda ya fito ya gaya wa al'ummar Turkiyya gaskiya, kuma ya gaya masa gaskiya, kuma ya nuna masa cewa ba haka tsarin mulkin su yake ba, su ba su san yaudara ba, saboda babu irin karya yarjejeniya da Erdogan bai wa 'yan ƙasa ba, kuma babu irin cin amanar musulunci da bai yi ba, kuma babu irin ƙarya da munafurci da sunan kare addini. Kuma nan ya fito ya gaya masa gaskiya da irin abubuwan da muke gaya muku a baya. Nan take yasa aka kama sa. To ku kama sa yanzu ya jawo ga baki ɗaya 'yan ƙasar tamkar cewa suna kan wuya daman, kamar dama hanya suke nema ba su samu ba. A yanzu cikin daren nan dubun dubatan jama'a ne ta ko ta ina a cikin Turkiya suke fitowa zanga-zanga, musamman a babban birnin su, wanda suka yunkura suka nufi fila, wanda aka hango private jet ya tashi ya ware. To saboda haka dai ba a san inda yake ba, ko kuma ba a san takamamme shine ko kuma ba shi bane, amma majoratin mutane suna ganin cewa shine ya kaura ya bar fila ya tafi wani gurin. To jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ba al'ummar Turkiya lafiya, Allah ya kawo sanadiyar lalacewan kwacewan mulkin da dukkan waɗanda ba sa taimakawa addinin musulunci, da wanda kuma da su ake haɗa baki ake cin amanar addinin musulunci, wanda ga inda ya kamata su kare kuma ga inda suke goya baya. Allah ya wadaran naka ya lalace a cikin
Allah mai iko. Wai yau jama'a, ƙasar American ce take cewa wai ƙasar Yemen ba dan tana samun taimakon Iran ba, da yanzu ta kurmushe ta, ba wata ƙasa sunanta Yemen a Gabas ta Tsakiya. Ashe dai abin babu daɗi. Wato duk irin makaman da ƙasar American take ba ƙasar Yahudu take fafatawa da dakarunmu na Gaza, duk ba matsala ba ne, wai sai yanzu ne take roƙon ƙasar Iran kuma take umartar ƙasar Iran akan ta daina taimakawa dakarun Husu da makamai, wai a gani idan ba a cikin 'yan lokaci kaɗan sai ta kwamushe ƙasar Yemen ba. Wato jama'a, ƙasar American fa ta kasa wannan faɗan. Gashi dai jiya an fafata, yau ma an fafata, abin babu nasara. Wato ita ƙasar Yemen ɗin bata tsaya a iya ita kaɗai ƙasar American ɗin ba, ta kai hari cikin ruwan, kuma ta kai base base na American, kuma ta je ta kai cikin ƙasar Yahudin. Kuma yanzu gashi nan ƙasar American ɗin ta gama baza ƙarfinta, gashi kuma har yanzu daram suna nan suna fafatawa. Wai shine take cewa ƙasar Yemen, ƙasar Iran ta daina taimakawa da dakarun Husi. Su kuma da suka ɗauki tsawon shekaru suna taimakawa ƙasar Yahudu, su ba illa ba ne, a'a, na Yemen ne illa. Ka ji wani raina hankali fa, ku da kuka ce ku munafukai ne, kuka ce ku munafukai ne, kuka dinga taimakawa ƙasar Isra'ila da makamai, wanda yau ba don kuna taimakawa ƙasar Isra'ila da makamai ba, da na rantse da girman Allah ƙasar Isra'ila ba za ta yi wata ɗaya ba sai an neme ta an rasa. Saboda an yi irin munafurcin da kuka yi, kuke yi, shine kuke umarta, kuke ganin cewa abin babu daɗi kenan. Irin fa munafurcin da kuke yi kenan a Gabas Tsakiya fa. Ku taimaka da ƙasar Yahudu, ku ɗaure mata gindi, kuma yanzu gashi nan kuma an ɗauki wata ƙasa, ƙasar Iran, tana taimaka mata da makamai, mugayen makamai, wai kuna cewa wai ƙasar Iran ta daina taimaka mata, ta dakata ta daina taimakawa.
Kuma ba ku hana ƙasar Yahudu ta daina kai hari Gaza ba, ko a ɗazu ta kai hari. Ba ku hana rikicin da yake faruwa a Siriya ba, ba ku hana ƙasar Yahudu ta kai hari cikin Lebanon ba, ba ku hana ta kai hari cikin Gaza ba, saboda an ɗaure muku gindi, saboda ƙasar American ta ɗaure muku gindi. Yau ga wata ƙasa ta je ta ɗauko irin munafurcin da kuke yi, kuma an yi muku, wai kuna cewa a dakata saboda ku ne masu hankali. Su ne ku ne masu hankali kenan. To jama'a, Trump da ya riga ya haukace, ya ga ya buga, ya buga, ya baza ƙarfin, in banda asara ba abin da yake yi, kuma dakarunmu suna nan daram. Wai yanzu gashi ne yana umartar ƙasar Iran ta daina taimakawa da ƙasar Houthi da ƙasar Yemen. To ƙasar Iran ba za ta daina ba. Idan kai namiji ne, ka kai hari ƙasar Iran ɗin. Eh, sai ka ɗauke faɗan daga ƙasar Yemen. Allah ya sa.